To kamar yadda aka sani dai, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kudawa, kuma cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya.
To madalla, Alhaji Aminu Mai Anguwa, da yake kai ne cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya da take ƙarƙashin jagorancin tafiyar Alhaji Tanko, daraktan Magina Santurakin Baso tafi da kwa. A wannan lokacin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ce wadda ta shahara a ɓangaren harkar wasannin damben gargajiya, wanda a ƙasa gabaki ɗaya idan aka yi maganar damben gargajiya za a kawo wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, musamman ire-iren goyon baya da ci gaba da suke kawowa da taimaka ma 'yan wasa da kuma masu gidajen wasa da masu gidajen dambe da take yi a Najeriya. A wani hali ake ciki a wannan lokacin?
Wannan hali kam alhamdulillah, babu wani abin da za mu ce ma Allah sai godiya, domin duk inda muke so saƙonmu ya kai ya kai. Kuma a yanzu dai a ba wani abin da yake ba mu daɗi da yanzu gwamnati ma ita ke so ta neme mu a tafiye, kasancewar wannan taro da muka yi na jihar Katsina ya ba da mamaki. Mamaki da ya ba da irin al'ummar da muka tara a faɗin duniya. Kuma sai gwamnati ta duba ta ga cewa a mu fa muke yi da kanmu fa, ba wai ba mai tallafawa mu da naira, muke yi da kanmu tun ƙungiyar nan tana jaririya muka yaye ta, tun tana sa famfos muka yaye ta, muka gyara ta, ta zauna da ƙawahuwanta, take tafiya da ƙawahuwanta, har ya kai ga tun mun mata rijista da mutum 75 ya kai ga 175. Yanzu haka a muna da membobin da sun kai kusan 800 da hayaniya, wanda in aka duba irin taro da muka yi a jihar Katsina, sama da mutum 370 suka hallara, dan ma wasu yanayin uzuri na rayuwa, wasu kuma ba su samu zuwa ba.
Eh to wato waɗannan iya waɗanda suke rijista kenan ka bayyana, ba amma kai ga waɗanda su ba su kai ga yin rijistar ba.
Maganar da muke da kai yau ɗin nan, daga jihar Zamfara ne ma mutum huɗu ko biyar rijista a jihar Zamfara kaɗai. A kuma damben nan da ake fafatawa a Argungun, wanda damben mota da mashin ɗin nan, a tun ran da aka fara shi har zuwa jiya da aka yi dross, kullum membobi ke ƙara shiga.
Kiraye-kirayen da 'yan siyasan suke yi na ku shigo, suna so su shigo, ku shigo a yi da su. Wani mataki kuke a wannan lokacin?
To ai babu wani abu mai daɗi a rayuwa, Alaji, a ce gwamnan jiha, ka duba irin jiha ta Katsina, jiha mai albarka, a ce number one ɗinta gwamnanta ya ce shi ya zama ɗan ƙungiya, ya ce kuma wani mukami za a bashi, kai ƙarshe ya ce shine mai masaukin baƙi. An gyara wurin da zai je ya zauna saboda ranar da za a yi wannan taron, sai wani emergency meeting ya zo wanda ya emergency ya fly ya tafi Abuja. In ba haka ba, da shi za a gani a matsayin duk kyautan da kaga a matsayina na cin midiya na babba mutanen shi da kwamishinonin shi da commissioner of police, da shi zai ba da su. Kuma shi kan shi an ba shi award ɗin shi da shi da na mutanen shi. So saboda haka wannan ya ja hankalin gwamnoni da yawa. Yanzu maganar da muke yi da kai, gwamnan Birnin Kebbi jiran mu yake yi. Kuma yana tabbatar maka watan nan kamin ya ƙare za mu je mu gana da shi, shi ma zai kasance cikin 'yan ƙungiya. Kai karka ce wai iya harkan arewa kawai. Gwamnoni na jiha can wanda ya shafi irin Lagos, Ibadan, Port Harcourt, ga su nan da yawa, wanda in Allah yadda dukkan su za su kasance 'yan ƙungiya, domin su abin da ke burge su yadda muke tara al'umma annabi, ɗimbin al'umma annabi a sassan Najeriya, mu haɗa su kuma a a yi abun lafiya a ƙare lafiya, nishaɗi. To wannan shi yake burge manya-manyan da ke ƙasar nan.
Eh, to da yake wannan abu ne na ci gaba a ɓangaren shugabanci da shugaba a Grand Patrol Alhaji Tanko Darakta, wanda shine shugaba na ɓangaren ya na shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta haɗa Gurumada da Kudu da Jamus. A ɓangaren shugabanci, ya kuke ji da kai ne kakaki, ya kuke kallon wannan shugabanci na Alhaji Tanko da yake tafiya?
Ai shi ka san wani abu guda?
Eh.
Ai shi ciyaman ɗin ciyamomi ne, kuma shi ɗoɗar. In ka lura sauran ciyamomin ma sun yi mai biyayya bisa ga membobi. Kowane lokaci in zaka ga Baba na 'yan kuza ya tashi a matsayin shi na ciyaman na Arewa Jamus rankatakaf, zaka ga biyayya yake ma Alhaji Tanko, domin shi jagora ne wanda a kowa ya bi. Kannan ciyaman na Gurumada Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari, uban Amir da Amira, ɗan ƙaramin su babban su. In ka lura a bayanin sa shi kanshi biyayyar da yake masa, wani ɗan ƙaramin Gurumada ma bai me. Me yasa haka? Dalili shine shi shugaba adalcinsa da haƙurinsa da kamantawarsa da yi da kuɗinsa.
Da kulawa da al'umma da saita al'umma shi yake sa kaga an ɗauki shugabanci an ba wanda baka tunani. Saboda haka Alhaji Tanko ba ma san ranar da za a yi zaɓe ba, shi ya dinga ciyamomincin kenan ma ba a san rana ba.
Wannan tafiyar ana ci gaba da tafiya da kuma wato kasan akwai kiraye-kiraye da kuma wasu goyon baya da ake buƙata ga membobi da suke cikin wannan ƙungiyar. Wani kira kuke da shi a wannan lokacin ga dukkanin al'umma da suke cikin wannan tafiyar?
Wallahi abin da muke kira a kowane lokaci, kamar yadda shi ciyaman ɗin ya ce, mutane su riƙa tururuwa domin shiga wannan ƙungiya, domin sun ga irin abubuwan da muke yi, sun ga kuma alkhairi ne a wurinmu, ba wai wani abu ba. Babu abin da ke burge shi ciyaman ɗin da ya ga cewa ƙungiyar nan yau ta yi da ditsewa gaba ɗaya, ta yi kai sai ya kai ga ma fom da muke saidawa ma babu fom, domin mutane suna tururuwa. Kuma duk inda ka sani a faɗin duniya ba mu da inda ba mu da members. Musamman Saudiya muna da membobi sun fi 20. Idan ka je Sudan, America haka, Ireland, Spain, Italian, abu ne na waya. Kuma suna ciki, ga su nan rututu, wasu ba su samu zuwa ba ne, amma duk wani gudunmuwa da ake so a ba ƙungiya a da wani haɗin kai, suna ba da haɗin kai 100%, saboda suna duba mutane ne na Najeriya, Allah ya yi zaman su a can, sai ya zama al'adar tamu ba su yada ta ba, suka riƙe al'ada suke yada ta fiye da yadda mu da muke cikin ƙasar tamu Najeriya.
Eh to, da yake muna tattaunawa ne dai akan wannan tafiyar, bari mu ɗan dawo baya, duk da yake na ga lokaci na ɗan karatuwa, amma kafin dai mu rufe za mu yi tattauna akan wannan. A lokacin da wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta gudanar da taron ta a jihar Katsina, an ga shahararren ɗan damben nan Bakude na jihar Katsina wanda aka fi sani da Ibrahim Yarmagi ya fito ya ba wa haɗaɗɗiyar ƙungiya haƙuri ƙarshen jagorancin Alhaji Tanko, wanda hakan ya ako a ɓangaren kwamen, wato ɗumumuwan batutuwan da magoya baya na yi sun jinjina mishi, kuma mutane sun nuna eh ya yi abin da ya kamata. A ɓangaren Alhaji Tanko ba a ji ya fito ya ce wani abu ba akan magana da ya, kuma na san kai ne mai magana da yawun wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar, kuma ita ya ba wa haƙuri. Me za ku ce akan wannan?
To ai ita alhamdulillah ala kulli halin muna ma Allah godiya. A duk lokacin da a yaro ya kuskure kuma sai ya gane cewa ya yi kuskure, to ai ba wani abu ai. Ai a gefen Alhaji Tanko maimakon aji na hito na ce an yafe mai ko ba a yafe mai ba, ai tunda ka ji shiru alhamdulillah. A kowane lokaci ai idan shi dan adam tara yake bai cika goma ba ai.
Tabbas.
Kuma ita kuskure a rayuwa ba wanda bai iya yin ta. Kuma musamman shi dan dambe, na daɗe ina gaya ma jama'a, mu da muka daɗe muna kallon harkar nan, a kowane lokaci idan kana harka da ɗan dambe akwai inda ba za ka yi mai uzuri ba, akwai inda za ka yi mai uzuri, inda za ka yi mai uzurin ma zai fi yawa, domin wannan kan da kake gani ana bugun shi yau da gobe, wallahi dole wata rana ka yi mai uzuri. Kuma abu ne wanda ya zama duka magoya baya suke nema, domin shi ɗan damba da makaɗi shi baya nuna site in ba ma su 'yan damban zamani ba. Ai shi ɗan damba da makaɗi na kowa ne, saboda kowane lokaci kai kana takama kai ba kuɗi ne, sai a waye gari sai ka ga ba gurma ma ke ma alheri. In kana takama kai ba jamushe ne, sai ka ga ba kude ke ma alheri. Wato biyayya ka da ɗa'aka ita za ta sa ka ga wanda baya ra'ayin gefen ka yana maka alheri. Dan dambe in dai yana da biyayya yana kuma mutunta kowa, za ka ga walla yanzu kamar mu a tafiyan mu, duka tafiyan mu idan aka tashi alheri to ba kudu ba arewa ba gurmada. Mu ba mu ma wannan bambancin ma na wai a ba ba kude kuɗi a hana ba gurmaɗe ko a ba ba are kuɗi a hana abin a wannan sai sabon supporter alaji. Saboda yaran nan gaba ɗayan su ne ma suka zo. Ko da yau yaro baya ƙaunar ka, bai ra'ayinka, bai komi, in yana fili ka ba naka 10,000 shi ka ba shi 1,000, ko na gode ya ce Allah zai albarkaci abin.
To
amma ba amfanin ka zo kawai kai ka ba naka. In ba mai bashi nashi gobe ya za a iya zauna garin naka kai har kai proud cewa kai ka ba naka baka ba nashi ba. Shi alheri wajen ɗan dambe kullum muna kira a supporters, wato bambanci a zuciya yake. Ba naka 10,000 ba wannan 2,000 ko 1,000, shi ma zai ji daɗi. Amma ka shiga tsakiyar hili ka gyara naka ka ƙyale wannan, gaskiya ni a ra'ayina kuma a ra'ayin duk wani babban supporter, in ka ga dai mutum ya zama babban supporter to baya wannan ra'ayin. Saboda in ka tsaya ka duba za ka duba cewa abu ne wanda ya kamata a taimaka masu domin suna taimakon uwayensu.
To madalla Alhaji Aminu, da yake lokaci ya kawo jiki a daidai nan ya kamata mu taka burki a wannan kashi na farko.